Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya. Niger da Nigeria sun yi sulhu cikin ziyara da ministan harkokin wajen Nigeria, amma Yusuf Tuggar, ya zo Niger a jiya kenan, ranar 16 ga watan Abril na shekara 2025. Yau bayani ya fito na cewa Niger da Nigeria an yi sulhu. Sai mu ji da farko amma daga bakin su kansu masu ɗaukan decision, masu ɗaukan ƙarari, ministocin guda biyu na harkokin waje na Niger da Nigeria.
Allah ya sa dama Najeriya 'yan uwanmu ne. Wanda ya ce zai raba Nijar da Najeriya, shi da kanshi ya san da ba gaskiya bane, baya iya. Abu ne da Allah.
Hassan da Hussein sun shirya.
Sun shirya. Allah ne, Allah ne haɗa wannan zumuntaka, ba wanda ya isa ya raba ta.
Mutane suna ga cewa babban abin da zai iya kwantar da hankalin al'ummomin ƙasashen nan guda biyu shine a ga haɗuwar shugaba Tinubu da shugaba Janar Abdurrahman Tchiani. Ko a wata niyya, wani shiri ke akwai a ƙarƙashin wannan domin ƙara kwantar da hankalin al'umma?
Wannan ma yana nan tafe. Me kake ci na baka na zuba. Alhamdulillah, mun yi farin cikin zuwa, sai mu ce gida, domin Niger da Najeriya duk inda ka je, inda kai dan wannan ƙasashen ne guda biyu, gida ka je. An mana karɓa, an karrama mu, mun ji daɗi, mun tattauna, an kuma yi tattaunawa mai ma'ana wanda kuma ya haifar da yarjejeniya da aka sa hannu, wanda kuma wannan yarjejeniya idan aka saurari abin da aka faɗa a ciki kusan ya zame darasi ga sauran ƙasashen duniya, domin yanzu ana cikin wani wato ƙarni, wani lokaci inda ake da tashe-tashen hankula a ƙasashe wuri daban-daban. To yanzu mu abin da muka yi a tsakanin mu ɗin nan ya zame abin koyi ga sauran ƙasashe. Misali, akwai tsari na dandali na musamman inda za a dinga haɗuwa ana tattauna dukkan matsaloli da suka dami wannan ƙasashe guda biyu, na tsaro ne, na kiwon lafiya ne, na wato abubuwan more rayuwa da ake yi kamar su dogo na jirgin ƙasa da ake ginawa, da titi da za a yi, da bututun gas da ake so a yi wanda zai keta arewacin Najeriya ya tafi, ya keta Nijar, ya tafi har zuwa Algeria. Dukkan irin wannan abubuwa za a dinga haɗuwa a wannan dandali. Banda wannan kuma akwai dama babban ofishi ko ma'aikata na haɗaka tsakanin Nijar da Najeriya, wanda Nijar ba ta da wata ƙasa da take da irin wannan ofishi ko ma'aikata na dindindin sai da Najeriya. Haka zalika Najeriya ba ta da irin wannan ofishin sai da Nijar. To wannan ma muna so a ƙara raya shi ya koma irin abubuwan da yake a da. An kafa shi ne tun 1971, kamar 1989 akan yi zama da gwamnonin Nijar da prefects na Najeriya da manya-manyan sarakuna da kuma ma ƙananan hukumomi, duk ana meeting akai-akai. To muna so a dawo da wannan domin ana tattaunawa sai ga an ƙara samun fahimtar juna. Mu da muke tsaye a nan da ministan aikin ƙasan waje na Nijar da na Najeriya.
Misali minister, mutane suna ga cewa babban abin da zai iya kwantar da hankalin al'ummomin ƙasashen nan guda biyu shine a ga haɗuwar shugaba Tinubu da shugaba Janar Abdurrahman Tchiani. Ko a wata niyya, wani shiri ke akwai a ƙarƙashin wannan domin ƙara kwantar da hankalin al'umma?
Wannan ma yana nan tafe. Me kake ci na baka na zuba.
Abin da ya faru tsakanin Nijar da Najeriya yanzu fiye da shekara guda da rabi, kuma a ce wata 20, abu ne da yana faruwa duk inda ya zamanto ana zama maƙwabtaka. Zama zaman duniya in ka gani abadan babu matsala, to wataƙila zaman ba na Allah da Annabi ne. Inda ana zama tsakanin wa da ƙane, uwa da uba, tsakanin miji da mata ma ana samu saɓani. Amma da Allah sa wannan saɓani ya shiga tsakanin Nijar da Nijeriya, yau kuma Allah ya sa Wannan abin ya zan yana baya gare mu. Allah ya sa dama Najeriya 'yan uwanmu ne. Wanda ya ce zai raba Nijar da Najeriya, shi da kanshi ya san da ba gaskiya bane, baya iya. Abu ne da Allah Sun shirya.
Hassan da Hussein sun shirya.
Allah ne haɗa wannan zumuntaka, ba wanda ya isa ya raba ta. An zaka mun zamana mun yi taro. Yanzu fatar da muka, Allah ya sa abubuwan da muka tattauna na alheri, Allah ya sa a ɗore. Allah ya sa wannan shine ƙarshen matsalar da muka samu tsakanin 'yan uwanmu na Najeriya. Kuma daga yau Allah shi tabbata alheri tsakanin, sa duk abin da ya huce ya huce, mu komo fiye da wadda hida.
Kamar dai yadda kuka ji daga bakin su kansu ministoci guda biyu namu na harkokin waje na Nijar da Nijeriya, na cewa yanzu an yi sulhu, na cewa yanzu Nijar da Nijeriya zan mu dawo da 'yan uwantakan wanda ta ɓace shekara 2 nan da ta wuce. Wanda har ma cikin abin suka ƙara da cewa an sa yarjejeniya cikin takardu da yawa na ƙara gyaran hulɗa na harkan kasuwanci, na harkan diplomasiya, na harkan tsaro. Suka tunatar da cewa Nijar da Nijeriya 'yan uwa ne na shekara dubunnai, wanda Allah ne ya haɗa wannan 'yan uwantakan kuma babu wanda zai raba ta. A nan darasi ga 'yan siyasar Nijeriya gaba ɗaya da masu goya musu baya. Suka bari lokacin da aka zo aka yi juyin mulki a cikin Nijar, maimakon su kama su gyara a yi abu cikin 'yan uwantaka, su goya ma Nijar baya duk da cewa mun shiga cikin wani hali, amma sai suka saurara magana daga wasu Turawa na ƙasashen waje, suka nemi su haɗa mu, kuma 'yan siyasar Najeriya suka saurare su har suka yanke mana wuta, suka so su kawo mana yaƙi a cikin ƙasa, suka ƙuntata mana a cikin ƙasarmu Nijar, maimakon a ce su 'yan uwa suna kare 'yan uwa. Da kwanakin baya mun gani Musa Christopher, yau ga Yusuf Tuggar. Muna fatan a cikin zuciyansu da gaske ne, ba wani sabon makirci ba ne ko kuma wani sabon munafunci da suka zo su ƙulla mana wata ƙulla-ƙulla, tunda idan aka sake wannan abun, daman yanzu ba wata yarda ke da akwai ba ta kirki kenan, ana neman a dawo da ita yardan ne da ta ɓace. To muna fatan 'yan siyasar Nijeriya gaba ɗaya da shugabanninsu za su kama su gyara. Tunda mu daga wajenmu, ministocinmu da shugabanninmu na Nijar, tabbaci ne, ni ina iya ce muku 100% suna cikin 100% su yafe don a dawo a gyara alaƙa. Nijar ba ta taɓa son ta shiga cikin tarzoma ba ko ta wani abu tsakanin kowace ƙasa. Ɗan Nijar da ƙasarmu Nijar, mu kullum daɗin tafiya muke, dan gobe kullum muke tunawa don mu yi tafiya cikin lamun lahiya, cikin ruwan sanyi da maƙwabtanmu da ma duka abokanin zama. Da fatan wannan sulhu da aka yi tsakanin Nijar da Nijeriya alheri ne ga mu 'yan Nijar, alheri ne ga 'yan Nijeriya, alheri ne ga yankinmu na Sahel. Da fatan wannan abun, kamar yadda suka ce an sa yarjejeniya na harkar tsaro, to zai kawo tsaro na kirki, wanda musamman ma yanzu abu ne da ya dame mu yankin nan na Nijeriya da ma Chadi. Da fatan wannan yarjejeniyar da aka sa zai zamanto kamar an wanke duka kaya ne daga duka wata datti, daga duka wata dauɗa da take da ta saɓawa a baya. Zan mu fara tafiya ta kirki. Da fatan kuma ɗan Nijar da ɗan Nijeriya zan mu ci gaba da 'yan uwantakanmu wanda ta ɓace a wannan lokacin a sababin siyasa da sababin wasu abubuwa wanda ba su gyara ku 'yan Nijeriya kuma ba su gyara mu 'yan Nijar. Alaƙa kullum tsakanin 'yan uwantaka cikin zaman lafiya ita ce mai kyau. Allah ya sa alheri ne, Allah ya sa mu dace.